Ila man takiluna nahnu al'amma? Mu jahilai, mu masu jin wa'azi, ku malamai kuka gudu, to wurin wa kuka ban mu? Don haka sai aka samu malamai da suka turje, a kashe na kashewa, wasu su tsira, amma ba su gudu ba. To waɗanda suka gudu a wannan lokacin fa, wai su suna cewa ai in fitina ta zo ai sai ka ja bakin ka shiru. Haka suka yi, ga su nan marasa kunya. Aƙidar Boko Haram ta shigo ƙasar nan, da cewa suke su ne 'yan salafiya, munafukai. Aƙidar tana shigowa sai kowa ya shiru, wai ai lokacin fitina an ce ka yi shiru. Oh, amma ba ku yi shiru game da 'yan ɗariƙa ba, saboda su ba su sa bindiga ba. Ashe da 'yan ɗariƙa sun sa bindiga da kun yi shiru. I 'yan Boko Haram ma dan sun sa bindiga ne suna bin ku suna kashewa, shi yasa sai kuka ce a yi shiru, wai fitina ce. Amma sai a ce a duk sauran 'yan bid'a za a iya magana a kansu, amma waɗannan to fitina ce. Ka ji mara kunya. Ina digirin naka daga jami'ar Islamiyya da ka cinye wasu Zarban shinkafa kaza? Na'am, wallahi su Zarban bugo mana waya suke, suna cewa ku bayyana wa mutane sharrin wannan aƙidar, ku bayyana. Suna yi wa Malam Ja'afar addu'a, suna cewa Ja'afar ba asara yi ba, ku bari a ƙarar da ku a haka, amma ku kara aƙida Ahlus Sunna. Kai, muna kan kabarin Ja'afar za mu saka shi, Zarban yana waya yana lallashi mu, yana cewa ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da da'awa, sai kun yaɗa sunna. Sai muka yi ƙarfin gwiwa. Amma wannan sai ya gudu, wannan ya rufe masallacin shi, wannan ya gudu. Da ya ce wai ya zo ne shi ya yi karatu a Madina zai haɗa sunna, ya turje wa sunna, sai bala'i ya zo a ga za ka iya tsayawa. Amma an kunna iya condition, ga kaza, ga dambun nama, yau ko Fir'auna ba zai da'awa sunna ban haka ne? Don haka Malam ya ce duk waɗannan da suka ainihin ja bakinsu suka yi shiru, wai su sun gudun mafitina, tarihi haka ya manta da su. Misla Abi Muhammad Alwardani, ga kawo misali ya ce kamar Abi Muhammad Alwardani, duk ire-iren su gudu suka yi. Don haka da tarihi ya zo duk sai manta da su. Wa ma'a zalika, amma kun ga tare da haka ko, fa inna hadhihi mihna, mihna ne ba mihna ba miniha ba, mihna ha'un din ne farko sannan nunun. Wa ma'a zalika, kun ji tare da haka ko, fa inna hadhihi mihna, wannan irin jaraba da ta samu ahli sunna ko, lam tazid ahla shimal al-ifriqi illa azima, bata ƙara wa mutanen arewacin Afirka wani abu ba sai me? Sai ƙara jajircewa, wa sabran da haƙuri, wa ihtisaban da neman lada wurin Allah, wa tamassukan bi usuli ahli sunnati wal jama'a, da kuma ƙara turjewa akan aƙida ahli sunna da jama'a. A nan sai suka gane ashe abin gaskiya ne, tun da gashi arna kafirai mu suke yaƙa. Ina fata an gane. Jama'a, kun ji wannan barnar ita ce mai tursasa wa mutane su shiga aƙidar Shi'a. Malamai waɗanda suka goyi bayan su a ba su alƙalanci da sauransu. Ko kun fahimta jama'a? Ashiran, na 10, attalau shari'a, sai su ash-shara'i, attalu ash-shara'i, suka kayar da shari'a. In yi muku Hausar Sakkwato, suka kada shari'a, suka hana aiki da shari'ar musulunci, suka lalatar da shari'a. Wa asqatul fara'id, suka ce duk wata farilla da Allah ya ɗora wa bayi sun yafe musu. Amman tabi'a da'awatahum, duk wanda ya bi da'awarsu sai a ce an yafe maka sallah, an yafe maka zakka. Haythu yaqa idkhaluhum.